Wai me yasa Turanci yake bada wahala ne? Ko don dai wa'innan kalmomi ne masu kama da juna? A lokacin da idan za ka ce babana ya bani shawara, cewa za ka yi "My father advised me" ko kuma "My father advised me." Idan ka yadda key ɗinka, wai cewa za ka yi "I lose my key" ko kuma "I lose my key." A lokacin da kana kwance a wani gurin kwanciya kamar cushion haka, cewa za ka yi "I lie on the couch" ko kuma "I lay on the couch", ko kuma su ɗin gaba ɗaya. A lokacin da za ka bar ƙasa daga Nigeria zuwa wani ƙasa, wai cewa za ka yi "I emigrate" ko kuma "I immigrate", ko kuma dukansu guda biyu. Inshora za ka ma motanka ko kuma ashora za ka ma motanka. Wa'innan abubuwa ne wanda ke sa cazin kai, amma kar ku damu. Nan akwai Aliyu Rilwanu, ɗan uwa wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Za mu ɗauki wa'innan kalmomi masu kama da juna mu fayyace mana. Kar ka manta, idan ka samu wannan bidiyon abun amfani, kar ka yi rowa, ka liking wannan bidiyon, sa'annan ka taya mu sharing wannan bidiyo ɗin, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa kamar ire-iren wannan. Don haka za mu fara ɗaukar wayannan kalmomi guda biyu ko guda uku masu kama da juna, sai mu yi bayani a kansu. Na farko, kalma na assure da kuma ensure da kuma insure. Kalma na farko na assure, shi kalma na assure yana nuna wani tabbaci ne da kake ba mu wani domin samun wani ƙwarin gwiwa. Misali, za ka iya ce ma mutum, "I assure you everything will be alright." Na tabbatar maka koma meye ne zai daidaita. Ma'ana, kar ka damu, komai zai zama daidai. Ko kuma misali, idan wani su ɓarayi ne suka yi ma wani barazana akan cewa za su farma wani, za ka iya ce musu, "I assure you there will be policemen to guard you." Na baka tabbaci akan cewa akwai polisawa za su baka tsaro. Mun gane wannan? To, wannan shine kalma na assure, tabbacin da zaka ba mutum ya samu wani ƙwarin gwiwa ko kuma ya ji karsashi akan cewa da tabbas ba abin da zai faru. Ko bashi ake ba mutum, sai ka ce mishi, "Ba damuwa, ni zan biya." Ka bashi wani ƙwarin gwiwa akan cewa kai zaka biya wannan kuɗin. To, wannan ƙwarin gwiwan da aka bashi shi ake cewa assurance, kalma na assure kenan. Sai kuma kalma na ensure, shi ma da Hausa ana ce mishi tabbaci ne, amma ta yaya? A lokacin da ka tambayi wani, "Wane, ka kulle ƙofa?" Sai ce maka, "Gaskiya ban tabbatar ba." Sai ka ce, "Ka tabbatar ka kulle ƙofa." A wannan guri za ka yi amfani da kalma na ensure ne. Ensure you lock the door. Ensure you lock the door. Ka sayi waya ne, sai ka ce, "Ensure you test the phone before you use." Ka tabbatar da ka gwada wayan, ka testing na wayan kafin ka yi amfani da shi. Before you buy, ma'ana kafin ka siya wayan, ka ensuring akan cewa ka gwada wayan, ka tabbatar da lafiyan wayan kafin ka saya. Kaga inda za ka yi magana ko kuma ka yi amfani da wannan kalma na ensure kenan. To, yaya kuma za ka yi amfani da kalma na insure, wanda kalman yana zama insurance ne? Wannan guje ma wani asara ne wanda za ka yi. Idan ka siya wani abu, sai ka je ka mata rajista na gudun asara. Idan abu kaza ya faru da motan ko kuma abin da ka siya din, akwai wani insurance wanda gwamnati za su iya maka. Yadda ake amfani da wannan kalma na insurance kenan. Ka tabbatar da ka yi ma motan ka inshora, saboda idan wani abu ya same ta, za a iya tallafa maka a gwamnatance ko kuma a wani organization naku wanda kuke yi. Kai ɗan kasuwa ne ko kuma kai ɗan goyi ne ko kuma tela ne kai, kuna da wani organization, to wani irin tallafi za su maka? Wannan guri shi ake amfani da kalma na insurance. Sai na biyu, kalma na emigrate da kuma immigrate. Ta ya za a yi amfani da wa'innan kalma masu kama da juna? Idan an ce emigrate, barin mutum ainihin ƙasan shi ya je wani ƙasa, shi ake cewa emigrate. Ka tashi daga ƙasanka, ina za ka je ba shi ne damuwan ba, ko ma ina za ka je, muddin ka bar ƙasanka ne na aihuwa, shi ake amfani da wannan kalma na Emigrate, ka baro Najeriya za ka je Dubai, ka baro Najeriya za ka je USA, ka baro Najeriya za ka je Canada, za ka je Saudiya, za ka je Chadi, za ka je, za ka je, za ka je gurare da dama. Duk inda za ka je ba shine damuwan ba, amma daga ina ka fito. To wannan kalma na emigrate ɗin kalma ce wanda ake kallon ina ka fito, shi ake amfani da wannan kalma na emigrate. To ya kuma kalma na immigrate shine tasowar mutum daga ma ko ina ne zuwa wani ƙasa. Misali, zan iya cewa I immigrated to USA, na baro Nigeria, ma'ana na taso na zo USA. I immigrated to Saudi Arabia, na zo ƙasan ko kuma na baro inda nake na zo ƙasa na Saudi Arabia. Destination, inda ka je, shi ake amfani da kalma na immigrate. Immigration, ka taso daga wani guri ka je wani guri, to inda zaka je din shine ake amfani da kalma na immigration. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma wannan shine video na farko. Kar ku manta mun kawo kalmomi da dama wanda suke kama da juna, mutashabihat, wanda suke kama da juna, wanda ya kamata amma mutane bayani. Idan baka gane ba, kar ka damu, ina nan, dan uwa Aliyu Rilwano zai fayyace mana wayannan kalmomi ɗaya bayan ɗaya. Abinda kawai ya rage naka shine ka like wannan video, ka taya mu sharing saboda ɗan uwa su ilmanta, kuma ka following wannan page ɗin, ka tabbatar ka following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa masu amfani, masu gamsarwa daga bakin ɗan uwa Aliyu Rilwano. Da fatan kuna jin daɗin karatuna kuma kuna fahimtar karatuna yadda nake mana bayani da Hausa, kalmomi na Turanci. Kuma ba mu buƙatan wai wani ya biya kuɗi a nan gurin, a'a, wannan karatu ne wanda ake yin shi kyauta. Abinda za ka yi kawai ka like wannan bidiyon, ka sharing, kuma ka following wannan channel ɗin. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwano, sai ku tsumaye mu a bidiyo na gaba da mu kawo waɗansu kalmomi wanda suke sa Turanci ke bada wahala. Turancin babu wahala, da kaɗan da kaɗan za mu dinga ma juna bayani har Allah ya sa mu samu abubuwa da dama wanda za mu iya magana da Turanci da shi. Babban damuwarmu shine mu ƴan uwan mu Hausawa su dinga magana da Turanci. Idan an musu magana da Turanci, su iya ba da ansa kuma su iya faɗan abin da yake cikin zuciyarsu. Idan an tambaye su me yake damunka, mutum ya faɗi abin cikin ran shi. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Bye bye.